Matakai da mutanen CEDEAO da duka ƙasashe suka ɗauka bisa mu na hana komi ya shigo Nijar. An ce an ɗauke shi ne, amma ba a ɗauke ba. Ba a ɗauke ba don saboda in kun lura, duk zaman da muke da abin da ƙasa ke ƙoƙari ta kamo, wani abubuwan douane, wani abubuwan taxe, da su ne ake ƙoƙari ana biyan albashi, da su ne ake ƙoƙari ana sayan makamai, da su ne ake ƙoƙari ana yi komi da komi da aka yi. Wannan abin da an ka ce an ɗauke muna ko an ɗauke wanga takunkumi da aka sa muna, ƙarya ne, ba a ɗauke shi ba. Nan waɗanda sun kasa shi sun san da in suka bar shi, in suka ɗauke shi, muna ci gaba. Suna tsammanin in ba su ɗauke shi ba suna kada mu. To ƙoƙarin da suka kenan dan su kada mu, shi yasa ba su ɗauke shi ba. Amma mu mun san Allah ya kawo Nijar cikin wanga lokaci, Allah ya kamo wanga lokaci, kuma Allah kaɗai ke iya kada mu, Allah kaɗai ke iya kada Nijar. Duk ƙoƙarin da muka yi, duk ƙoƙarin da za mu yi don waɗanga duka saƙo da kuka bada a sami a kawo abin da ake iya yi don a sami a biya bourse na étudiant, a sami a rage kuɗi na karatu da kuka ce, duka ƙoƙarin da za a yi, insha Allahu, in muka kai wannan saƙon Président Abdurrahman Tiani da mamba na CNSP, mun yi lissahi, mun gani don a kawo solution bisan wannan halin da muke ciki, ko bisan wannan halin da kuke ciki, don hali ne wanda uwaye, mu uwaye ne, uwaye, kakanni, ƙanne da yanne, kowa da kowa ya san halin da muke ciki, kuma kowa da kowa na ƙoƙari irin yadda yake iya yi don wannan halin mu sami mu rabu da shi. Shi ne yau na kawo muku zance, na kawo muku godiya, na kawo muku.
Assalamu alaikum, ku yi sharing video na da gaugawa. Akwai wani ɗan akuya ɗan Najeriya ya buɗe kwanta da sunana, ya sa Buba Niger, yana aza hoton malamai, zama ya aza hoton Pantami ta zagin shi. Shi Allah ba zalimin kowa ba ne ba. Ni kowa san account ina. Ya sa Buba Niger, ya sa hoto na ta zagin mutane. Ni in zan zagi mutum sai ya taɓo ni zan zagin shi. Ina kai ina Pantami, Pantami ya taɓa cin uwarka ne? Yana da wani ɗan asara ya ɗauki sa hoto na sai ya ta zagin mutane. Ha, Allah ɗaya muku albarka ɗan asara. Daga nan, tun daga nan duniya Allah har zai motsa 'yan Najeriya hisabi. Wallahi sun mutallahi. Tun nan duniya. Shi kawai sun tsana ƴan ahli sunna, ka gane. Ina ruwanka tsakanin ahli sunna da wane ne? Duka Allah ne ke komi, ba wanda ke komi ba. Ba ubanka ba ne ke hisabi. In kana zagin malaman nan, bai zaka bai san ka ba.
Kai da Allah ka manta da Ganduje, ana magana mutane dama ina ce za ka wani magana mutumin kirki ma za ka magana Ganduje. Shi me yasa bai kawo Kano ba? Ingantacce shi ya inganta Kano ne? Ba yana da caji a kotu ba? Me yasa ake ta kewaye kewaye wajen? In zai tafi sai ya raka shi, in zai dawo sai ya raka shi, ko ina zai bi yana bin sa kamar shine escort. A cire shi ADC ma, a bashi ADC kawai, ya zama ADC na Tinubu, ko ina Tinubu zai je, kada ya je Kano. Gashi shi da matarsa da ɗansa duka in caji nasu a kotu akan corruption. Irin wannan mutane ne ma za ka kawo harfi magana.